الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira.
Amin.
Yau ita ce ranar Alhamis 15 ko ga watan Safar. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1443, wanda ya zo daidai da 23 ga watan Septemba miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021. Idan ba manta ba, yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a ƙarshen shafi na 31, a kuma ƙarshen aya ta 202, faɗan sama da sarki: wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Wanda ya bisa ƙarfi ko Allah ta'ala za mu tashi farkon shafi na 32 a kuma doron aya ta 303 a farkon izifi na 4: واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون إن شاء الله. إن شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تأجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقي. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
نعم.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Har ma.
وإذا تولي سعي في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allah ya cika lada. ‘Yan uwa, Suratu Al-Baqara muna kuma tattauna batutuwa game da abin da ya shafi ahkamul hajji, hukunce-hukunce na aikin hajji, wanda mun ji dalla-dalla shi kansa hajjin ma menene hajjin, sannan umara mecece umara, sannan waɗanne ababe ne suke haɗuwa su ba da hajji. Kamar yadda muka faɗa, ababe ne guda biyar: akwai al-ihram, akwai al-tawaf, akwai kuma as-sa'yu kenan ko, akwai al-wuquf bi Arafa, sannan akwai al-halq aw at-taqsir, mana aski ko kuma kwalkwali ko Allah subhanahu wataala ya bayyana mana dalla-dalla cewa shi hajjin nan ana yin sani a cikin wasu watanni waɗanda suke sanannu, wanda mun ji jiya kenan ko shekaran jiya ne cewa akwai Shawwal na ciki, akwai Zulqa'da na ciki, sai kuma a Zulhijja, wanda shi Zulhijja din wasu suka kalli kwana 9 ne kawai cikinsa, wasu kalli a kwana 10 ne, wasu kuma suka kalli cewa dukkanin watan Zulhijja din yana daga cikin wata na aikin hajji wanda za ka haɗe ka samu watanni guda uku cin da cin kenan. A tashin karatunmu nan Allah ta'ala ke ce da mu wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin, ku yi ta ambaton sunan Allah subhanahu wata'ala a cikin wasu kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu. Ayyaman ko ayyamin ma'dudatin, kwanaki ƙididdigaggu. Wasu kalle su shine tun daga 11 ga watan Zulhijja, 12 ga watan Zulhijja, 13 ga watan Zulhijja. Aka ce wannan shine ayyaman ma'dudat da ake magana, ko fi ayyamin ma'dudat da ake magana kwana 3, wanda aka ce idan ka takaita ko ka gaggauta kai a kwana 2, shine kamar ta'ajjala fi yawmayn, wanda ya gaggauta yayi a cikin kwana 2 ya kare, fala isma alaihi, bai da laifin komai. Wa man ta'akhkhara, wanda kuma ya jinkirta har zuwa cikon na uku, fala isma alaihi liman ittaqa, bai da laifin komai amma ga wanda ya ji tsoron Allah. To idan muka kalli wannan fi ayyamin ma'dudatin, kuma mu koma cikin suratul Hajj aya ta 28, mai ce mana li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Yashhadu, za su halarci ne dan su halarci manafi'a lahum, ababan amfani a gare su, kuma wa yadhkuru ismallah, su ambaci sunan Allah subhanahu wataala ala ma razaqahum, akan abin da ya azurta su da shi, min bahimatil an'am, na dabbobin ni'ima wanda za a yanka na hadaya ke. Can ya kira shi ayyami ma'lumat, nan kuma ayyami ma'dudat. To me ya bambanta tsakanin ayyamin ma'dudat da kuma ayyamin ma'lumat? Wasu na kallon cewa daban-daban ne. Ayyamin ma'lumatin ana magana 10, kwana 10 na watan Zulhijja. Ayyamin ma'dudatin kwana 3 na bayan 10 ga wata kenan mai ɗauka daga 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Wasu ma suka ce ka abu ɗaya ne fa, da ayyami ma'lumatin din da ayyami ma'dudatin abu ɗaya ne, duka waɗannan kwanaki na aikin hajji su ake magana kansu. Kuma idan ka kalli maganar za ka iya fahimtar haka cewa tabbas waɗannan watannin da aka ɗauka guda nawa? Guda uku, daga Zulqa'da ba zuwa Shawwal, Zulqa'da zuwa Zulhijja. Hakikanin lokacin da ake fara yanka, ba a fara yanka na hadaya da ma duk abin da za a yanka sai daga yaushe? Tambaya nake. Sai daga 10 ga wata ake fara yanka yi. Ranar 9 ga wata ba a yanka, shine ranar Arfa. Sai ranar 10 ga wata za a fara, 11, 12, har 13 za ka ga ana yanke yanke. Kuma da aka ce maka liyazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumati, dan su ambaci sunan Allah a wasu kwanaki waɗanda suke sanannu, akan mi? Alama razaqahum, akan abin da ya azurta su da shi, min bahimatul an'am, na dabbobin ni'ima. Yaushe ne ake yanka hadaya? A cikin waɗannan kwanakin ne ake yanka hadaya. Allah sa mun gane, Allah sa kuma mun fahimta. Saboda haka idan ka ɗauka cewa tabbas ni a tafiya da na tafi misali ko a ɓangaren da nake kai a fahimta ta kenan ko nake maka magana, dan ina son ƙara jaddada mana, babu wani mai karatu nashi yanzu wanda zai kirkiri karatunsa a ce nashi ne sabo galagal, ba a taɓa yin shi da can ba. Idan ka zo da wani sabon karatun da ba a taɓa yin shi da can ba, to sai a ce waye malaminka? In an bincika to kila zuciyarka ce kawai ta raya maka cewa ga abin da kake ganin shi ne. To duk kuma wanda ya riƙi zuciyarsa ta kasance ita ce Allahnsa, to ya ɓata. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, me ya faru? Fa adallahu Allahu ala ilmin kenan. Allah sa mu gane, mu fahimci wannan yan uwa, mu gane, mu kuma ƙara fahimtar abin da ake ce mai ilimi.
Ilimi fa yanzu an riga an rufe. Batun ka zo da wani sabo naka bata taso ba. Duk abin da za ka ɗora al'umma sai dai ka ɗora su kan abin da wasu suka karantar ne. Wannan kuma shine abin da ake ce mai ilimi. Amma kirkira to kuma wannan wata abu ne daban, ana kiran shi da fasaha. Eh, ita kuma fasaha wannan wani abu ne na daban. Allah ya sa mana fahimta. Amma ilimi irin wannan wanda yake tauqifi, wanda Allah ke buƙatar masa kaza a bar kaza, to baka isa ka kirkiro naka ba, sai dai abin da aka karantar da kai shine zaka tafi a kai. Saboda haka wacan da suka ce watannin aikin haji Shawwal ne, Zulqa'ada da 9 daga cikin Zulhijja, wasu kuma suka ce da 10 a cikin Zulhijja, wasu kuma suka ce a duka sauran kwanakin shi wannan me aikin hajjin, kwanakin Zulhijja baki ɗaya za ka haɗe su zama cikakkun watanni 3 daidai. To ni a fahimta ta na bi waɗannan wanda suka haɗa da Zulhijjan nan duka, saboda abin da za ka kula da shi ne, idan an sauko Arfa, ina ake zuwa a kwana? Za a zo Muzdalifa. Eh, nan za a zo a kwana. Idan an zo Muzdalifa an kwana, za a ƙara so a zo me? Eh, za a zo a yi abin da ake cewa dawafi. Bayan an gama dawafi sannan za a je a yi yanka, bayan yanka sannan a yi aski. Shin shi wannan yanka da ake yi da kuma aski da ake yi da dawafi, shin cikin wani kwanakin ake yi? Sai cikin wancan kwana 9 ake yi, ko cikin kwana 10? Za ku kula yana haura wannan kwanakin. Ashe idan ka ce iyakar watannin aikin haji su ne Shawwal, Zulqa'ada da kwana 9 daga cikin Zulhijja kenan, wanda ya zo ya yi dawafi da duk zaman da ake, kwanakin da ake amina, kwanaki guda 3 da ake yi bayan yawmun nahar, ma'ana bayan ranar 10 ga wata, ranar 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata kenan. Duk wanda ya wani aiki ba cikin haji yake ba? Cikin me yake? Cikin aikin haji yake. Allah sa mana fahimta, Allah kuma ya sa muna ganewa. Allah ya ce faman ta'akhkhara fi yawmaini, a faman ta'ajjala fi yawmaini, ko wanda ya gaggauta yayi ta'jili a cikin kwana 2, ranar 11 ga wata zuwa 12 ga wata, ya karkare ibada sallah ce, fala isma alai, bai da laifin komai. Wanda akhara, wanda ya jinkirta ya kai ranar 13 ga watan, inda ka kai 14 ga wata baka ganin kowa wannan wurin, duk kowa ya kwarare ya gangare ya bar wajen. Iya abin da za shi ne kwana 3 nan. Wanda ya jinkirta har ya kai kwana 3, Allah ce shi ma ba shi da laifin komai, amma fa liman ittaqa, sai wanda ya ji tsoron Allah. Wanda shi wanda ya ta'ajjili ya kwana 2, to yayi dan tsoron Allah ba dan wata manufa ba. Haka shi ma wanda ya tsaya ya jinkirta ya kwana 3 in dan Allah yayi, Allah ya ce shi ma ba shi da laifin komai. Abin da ake buƙata shine wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku gane cewa annakum ilaihi tuhsharun, lalle ku din komai daren dadewa zuwa ga Allah za a mayar da ku. Allah ka samu kuma mana masu imani. Sai Allah ta'ala a nan ya aje abin da ya shafi batu na aikin haji, an aje shi, za kuma a ci gaba da hudodi ne da kullum. A labarta maka wani labari na suwa ne da suwa ne da suwa ne, kafin kuma Allah ya kai mu shiga cikin suratul Hajj. Allah ya kai mu da lafiya. Allah ya ce wa minin nas, daga cikin mutane, duka ba kama suna, kai daga ji ka gane kowaye. Mai yujibuka qawluhu fil hayatid dunya, akwai wanda in ya zo yana zance a gaban ka, abin zai burge ka, zai baka sha'awa, zaka ce kai masha Allah wannan masoyi ne, masoyi ne, amma Allah kaɗai ya sa mana ke zuciyarsa. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, mu kula da kalmar wa yushhidu Allah, akwai kuma wa yashhadu Allah. Nan yashhadu Allah ne? In ka ce shahidallahu, me ma'anarsa? Allah ya shaida. Yashhadu fa yana shaidawa. Shahidallahu, Allah ya shaida. Yashhadu Allah, Allah yana shaidawa. To nan yashhadu Allah aka ce yushhidu. To daga ina ka samu fi'il? Daga ashhada ne. Ashhada ya shaidar, yushhidu yana shaidarwa, ashhid shaidar. To wa yushhidu Allah, shi wannan mai daɗin bakin nan zaka ji yana shaidarwa Allah. Mana Allah din shine maf'ulun bihi, lafzul jalala din shine mahallun nasbi na maf'ulun bihi. Wa yushhidu Allah, shi din shi ke shaidarwa Allah, ba wai Allah yana shaidawa ba. Allah sa mun gane wannan yake nufi.
Wa yushhidu Allah, yana mai shaidar da Allah alama fi qalbihi, akan abin da ke zuciyarsa. Duk mai irin wannan magana kan ya ce Allah ma ya sani. Wallahi billahi la ilaha illa huwa, Allah ma ya sa abin da ke cikin zuciyata gaskiya ne. Kaga wa yake shaidarwa? Yana shaidar da Allah cewa fa shi fa da gaske yake. Allah ya samu fahimta. Wa huwa aladul khisam. Allah ce tare da cewa shi wannan mai wannan magana mai tsananin husuma ne, mai tsananta gaba ne da ƙiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma in ya zo gaban sa ya fi kowa daɗin baki. Wa idza tawalla, Allah ya ce duk idan ya juya, sa'a fil ardi, yakan yi gaugawa yayi ta ƙoƙarin aiki a ban ƙasa, liyufsida fi har yayi barna a ƙasar. Ba ai ba nufin sa ko burin sa ko a buƙatar shi ne gyara ba, ba ya buƙatar gyara, barna kawai shi ne burin sa. Liyufsida fil sa'a fil ardi liyufsida fiha, yakan yi tafiya a ban ƙasar nan dan yayi barna a cikin ta, wa yuhlikal harsa, yana mai halakar da amfanin gona, wa nasl, da kuma 'ya'yan dabbobi. Alharfu wan naslu amma su fasorori daban-daban, amma in ka kalli a hakikanin abun, asalin kalmar alharfu na nufin amfanin gona wanda ba a riga an girbe ba. Annaslu yana nufin me? Yana nufin 'ya'yan dabbobi 'yan ƙanana hakan nan, ba 'ya'yan dabbobi, dukkanin 'ya'yan da aka haifa, sawa'an na mutane ne ko na dabbobi, ana kiran shi da annaslu. Naslu ne. Yadda ka san shuka idan tana kankanuwa, in ka cire ta, me fa'idar? Ba fa'ida. To haka yaro kankani in ka zo ka kashe shi ba fa'ida. Haka dan tinkiya, wannan dan ragon da aka haifa yau, in ka zo ka kama shi ka yanke, ina fa'ida? Ba wata fa'ida. Daɗi me za ka ji? Mun fahimci a baya. To ko dai ka ɗauki ma'anar ta haƙiƙa, ta asali, masu tafiya suna ɓanna, suna ɓata amfanin gonar mutane, akwai su ko yanzu hakan nan, wanda shi tsabar baƙin ciki ne kawai ka zo gonar ka iske da an tuttuge wasu a tushe an jefar, an cire an jefar, kawai ka iske wasu kuye masu adadi kawai an cire an watsar ƙasa, an ƙara gaba. Shi wannan wanda ya mai fa'ida da ya samu, me ƙaruwarsa? Kawai ya yi ne saboda tsabar ƙeta da mugunta. Ko kuma haka kawai, haka kawai mutum saboda tsabar ƙeta, alaji ya je ya sa ma mashaya guba, inda ake shayar da dabbobi, ya je ya sa mata guba, dabbobi su zo su sha da yawa su yi mai su mutu. Ana yi ko ba a yi? Shin wannan ƙeta ce ko ba ƙeta ba? Akwai masu wannan aiki. Idan kuma ka ɗauke shi ma'ana ta zahiri, ko kuma ma'ana ta ba ta zahiri ba, ma'ana ta haƙiƙa, ko ta ma'ana ta ma'ana kenan zan ce, ko ban san me zan faɗa da Hausa ba. Akwai abin da ake cewa alhaqiqi, akwai kuma alma'anawi. To wancan na haƙiƙa ɗin kira, ko kuma na ma'ana, misali duk ɗan adam ta jikinsa ake samun me ake samun tsiro. Yadda Allah ta'ala ke ce da mata, nisa'ukum harsul lakum wa yuhlikul harsa wan nasla, matan ku gonakin ku ne, matan ku gonakin ku ne, amma ku zo ma gonar ta inda ta dace. Mun kula yi in ya tashi halaka abin da yake amfanin gona ko gonar kanta, matarsa ta aure, maimakon ya zo mata ta hakikan inda ya kamata ya zo mata, ba zai zo ta gaba, zai zo ta ina? Ta baya. Ita kuma saboda tsabar sa abin duniya sai ta biye masa, a yi ta yi, shi kenan khalas, ba matsala, ba damuwa. Shin dan Allah ya halaka da ita ko bai halaka da ita ba? Kaga ya bata alharsu din kenan. Sannan annasil, tsatso. Dan Allah idan mutum zai shekara zuwa mani cikin dubura, za a samu ɗa? Ba za a samu ɗa ba ko? To kenan ashe rashin samun ɗa, shin an halaka iri ko ba a halaka iri ba? An halaka iri. Kaga akwai wanda ke kallon ayar a wannan ma'anar cewa masu luwaɗi suna cikin wannan ayar, masu luwaɗi da mata masu maɗigo, duka wannan ayar tana amfani, tana magana, tana nufin, tana magana da su. Saboda ka yan uwa, mu yi hattara, mu yi taka tsantsan, a ji tsoron Allah game da haƙƙin da Allah ta'ala ya tsara, ya ce bai buƙatar a masa kaza. A kiyaye, a yi taka tsantsan. Yanzu ma duk wannan ya zama Wayewa da ci gaba. Tun da suna ɓoyo, yanzu ba sa ɓoyo. Da ka ga mace ta jawo hijab ɗinta ta ɗora shi a nan bakin abun nan, ta rufe gemun ta ko haɓata, to wai tana alamta maka cewa ita ma ƴan maɗigo ce. Idan ka ga mace da sarƙa a ƙafanta, tana ce maka ita ma ƴan maɗigo ce. Idan ka ga mace da sarƙa a zoben ƙafa, zobe a yatsar ƙafa, ita ma tana gwada maka wai maɗigo take yi. Eh? Wasu kuma yin su ƙunshi a inda daidai abin nan, abin da ya shafi me ake ce kenan. Dan bubu za a kira shi ko me ba. In ka wuto idan sawu, wannan wurin dan ƙauri ba ƙauri, dan bubu kenan ko? To waje dan bubun nan maimakon a sa sarka sai a yi ƙunshi da lalle a wurin mamadin sarka ɗin. Wannan duk alama ne nasu. Su kuma maza da kaga mutum na tafiya ya kwaɓe wandonsa baya kamar zai faɗi. A wizo yake, a wizo? Wizi. Ko kwalabo, ko asidawo. To da kaga wanda ya wannan, asalin masu wannan aikin su ne 'yan luwaɗi. Su ne matasan suka ɗauka suke gana abin burgewa a yanzu. Ko kuma a sa jeans, sai a sa hankici a aljihun baya, sai a fito shi yana reto. Eh? A sa ɗan hankacin a aljihun baya ne ko ba a yi? To duk wanda ka gani da wannan tsarin yana gwada maka shi ɗan luwaɗi ne. Kai kuma kawai ka ga abin ya burge kawai, kana ganin show ne, kai ma ka je ka siyo wannan ka so hankici ka saka, ka fito sai tsalle kake sannu. Sakare mara wayo. Allah ya kyauta. Allah ya datar da mu. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah ya ce baya son mabarnata, Allah baya son barna. Kuma mai irin wannan aiki, wa idza qila lahu ittaqillah, idan aka ce da shi ka ji tsoron Allah, akhadhathu al-izza, Allah ce sai jiji da kai ya ɗauke shi, bil ism, ta hanyar sabawa Allah, ya ji cewa kamar shi wai shi yanzu shi za a mawazi wai kamar ni, to me nake yi na laifi? Allah ce ƙyale shi, fa hasbuhu jahannam, jahannama ita ce za ta wadatar da shi. Wala bi'sal mihadu, tur da mashimfiɗa ta kasance jahannama, Allah ka mana tsari. Ƴan uwa mata a yi hattara da taka tsantsan. Ƴan uwa maza matasa a yi hattara da taka tsantsan. Duk wani babban mutum da kaga yana kallon ka yana ce ma kana da kyau. Nike ga maka wannan, da kaga babban mutum magidanci na ce da kai yana kallon ka ya ce da kai kana da kyau, masha Allah. Kana da kyau, idanunka suna da kyau, hancin kana da kyau, kana da menene, wallahi ka yi hattara da wannan. Namiji da ya kalle ka ya ce ma kana da kyau, ba mace ba fa. Idan mace ce ta ce ma kana da kyau, dan uwa ƙara doro. Eh, ka ƙara kyau, kai ma ka isa. Eh, idan ta ce kana da kyau, to tana so ne. Ka gane ai. Amma idan ka ji namiji na ce da kai kana da kyau, to kai hattara da shi. Kai taka tsantsan da shi. Mugun mutum ne galibi, ba mutumin kirki ba ne zai ce ma namiji yana da kyau. Ƴan uwa mata, da kin ga, da kin ji wanda baki haifa, bata haife ki ba na ce maki dota ta, dota ta. Dota, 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 ana dota, dota. To daga dota, dota ake dota, dota. My daughter, my daughter, kaza, kaza. Ita kuma karamar makaranta ta my auntie, my auntie, my auntie, auntie ta. Wallahi na ga maka, aika aika ake aikatawa. Sai mun yi hattara, sai mun yi taka tsantsan, sai mun kula, sai mun sa ido. Yawan kyauta, idan ka ga namiji, idan ka ga namiji ya fiye yi maka kyauta, babu siɗi ba saɗaɗa, haka kawai ya kira ka ya baka dubu kaza, ya kira ka ya ƙara ma dubu kaza, kyauta ta rashin hankali. Ka gane? Wallahi da ka ga namiji na maka wannan kyauta, to kai hattara. Ƙarshe sai ya gama ɗaure ka ta ko'ina, sai ya nemi abin da baka iya hana shi. Sai ka jure. Idan baka ba shi abin da yake nema, to biya shi abin da ya baka. Sannan su ma matan, idan kika ga mace ta fi yi miki kyauta ta rashin hankali, to ita ma ki yi hattara. Amma idan saurayi ke maki kyauta, to wannan wani abu ne da shi ma a sa kula, a sa ido. Allah sa muna ganewa. Ai ba cinyar ba, kawai baya. Duk shegiyar ɗarin mota da kan keke. Shi ma namiji yanzu ka ga ya fi mace Ruwan zamani shi lafiyar sa mu ne lalatattu. Allah ya kyauta, Allah sa mu gyara. Allah ka taimake mu da gyara. Arama ɗan jagawa mu je. Wa minan nas.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله.
Na'am.
والله رؤوف بالعباد.
Haka.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
إنه لكم عدو مبين. وإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya cika lada. Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, ba irin wancan wanda ta wuce ba. Ita wancan wa minan nasi ta shedanu ce, wannan kuma ta mutanen kirki ce. Wa minan nas, Allah ce daga cikin mutane man yashiri, man yashiri ba man yashtari ba. Ina jin gobe sati guda kenan muka haɗu da wani bawan Allah, wallahi magidanci ne, ya ba 60 baya. Ya ta ja bakin man yashiri, na zo ni ma na ce man yashiri, ya ce kai lalle malam Qur'ani na buƙatar bibiya. Ya ce na rantse Allah tun da nake karanta wannan ayar a duniya ina karanta ta da tani man yashari yake karanta. Ya ce wallahi musamman tallahi ban taɓa kula da cewa babu wannan taɗin ba sai yau. Bai taɓa ganewa ba cewa babu taɗin sama da shekara 60 yana karanta Alƙur'ani, kuma yana da alaƙa ta kudda kudda Qur'ani bakin gwargwado. Na akwai mai taɗi, ita ke ɗaukar shi, mai tar ita ke ɗaukar shi, amma duk in ya zo na hijabi na su mai yashtari wa akwai wancan mai yashtari la wala hadisi ayi. To shi wannan din ma da ya zo wa mai nasu mai yashtari, ya ce tun da yake karanta ta wallahi ta yake karanta, bai taɓa cire tan nan ba, bai taɓa kula babu ta ba sai wannan karan. To kaga wanda shi ke tabbatar maka Qur'ani yan uwa kitabun azizun ne. Sai an ƙara ƙoƙari, sai an ƙara kwakwahe mashi, sai an ƙara nace masa, sai an ƙara bibiyarsa da bibitarsa. Karka ce ai ka soke Qur'ani shikenan, ka da soke. Wa minan nasi man yashri, Allah ce daga cikin mutane akwai wanda yake siyar da nafsahu, ransa, yake siyar da kansa, ibtigha'a, yana mai neman mardatillahi, yardar Allah subhanahu wataala, ya ba da kansa, ya ba da rayuwarsa dan Allah. Allah ce wallahu ra'ufun bil ibad. Haƙiƙa Allah mai tausayi ne da jin kai ga bayansa. Allah ta'ala ka tausaya mana ka ji kanmu. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu fis silmi, udkhulu fis salmi kafa. Allah ya ce a shiga musulunci nan duka, kada kafa ɗaya musulunci ɗaya ƙungiya. Ko da yake an ce ayar ta sauka ne kan muminin ahlul kitabi irin su Abdullahi bin Salam. Shi Abdullahi bin Salam da waɗanda ke tare da shi suka musulunta zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kansu ne ayar ta sauka. Abdullahi bin Salam ya musulunta, amma ya waye gari bai dan yana dan kyankyami game da cin naman raƙumi da kuma shan nonon raƙumi. Saboda me? Saboda Yahudawa sun tafi kan cewa ai naman raƙumi haramun ne, kayya kayya. Allah kuma ya karyata su da cewa kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Allah ya karyata su ya ce babu abin da Allah ya haramta sai dai abin da yake haram. Duk abinci halal ne ga bani Isra'ila sai dai abin da shi Isra'ilu din, ma'ana annabi Yaqub, ya haramta ma kansa da kansa, shi ya haramta ma kansa, ba wai Allah ne ya haramta masa ba. Kamar kai ma yanzu kana da abin da ka haramta ma kanka cewa ban cin kaza, kuma da ka ci shi sai ka samu damuwa. Kaga kamar ba sakwace na asali baya cin kadduwa. Eh, baya cin kadduwa, in ya ci kadduwa zai samu matsala. Ba muna ba sakwace ba, Ka san shi wani kawai ƙaryar sakwatanci yake alaji, ya ce maka bai cin kadduwa, amma kuma idan ya zo ya samu naman kadduwa sai ya ce cinye, ya shafe bakinsa bai gane ba. To kai ba basakwace na ba dan uwa, ba sakwace naman kadduwa ina ba zai iya ci ba, wani bai san kadduwar ba. Eh, wasu ko to akuya, akuya ita ake ce maka kadduwa. Na to kaga dan kai ba sakwace baka cin akuya ba ta zama haram ba. Abinda duk ka haramta ma kanka, to kai ka haramta ma kanka illa iyaka. Abinda kuma yake halal, to kamar wanda ke cin shi a matsayin halal. Kaga kamar kwado, kaga mu ba mu ci, amma in kai nan wajen waɗancan bayan Allah Hadejawa ci suke, ku diddigi alaji, kwado suke ci.